Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, akwai littafinsa na Al-Ilm, ƙwaya ɗaya ne. A shafi na 139 ya yi magana akan matsayin bibiyan darussan addini ta online ko kuma ta cikin cassette, wanda ba sai ka je wuri ba, za ka iya amfanuwa da shi. Na farko ya ce dole mu amince abubuwan da ake online na koyon ilimi da kasusuwa na video da audio da satellite stations, ya ce mu amince duka ni'ima ce daga wurin Allah, kuma ni'ima ce mai girma ta ɓangaren da idan abu ya gagare ka zuwa da kafa, to da a rasa gaba ɗaya akwai hanyar da za a amfana da shi. So da haka wannan ni'ima ce mai girma. A yanzu da muke karatun akwai masu bin mu ta kafofin sadarwa, wani daga Niger, wani daga Kamaru, wani daga Ghana, wani daga Ingila, wani daga America, wani daga Saudi Arabia, wani daga Dubai. In yau ka ce a yi comment a section, kowa ya faɗi ƙasar da yake, to idan ka je sai ka sha mamakin ka ga adadin mutane daga ƙasashen da suke sauraro. Wannan ni'ima ce daga wurin Allah. Shekarun baya babu wannan ni'ima din kwata-kwata. Iya abin da ka je a nan kake amfanuwa da shi. Akwai lokacin da kaset din ma babu shi, iya abin da ka je zahiri shi kaɗai ka samu. Sai ya ce wannan ni'ima ce mai girma daga wurin Allah, kuma hanya ce ta neman ilimi, hanya ce da akwai albarka, hanya ce da ake kuma samun a yi saving lokaci da kuɗin kashewa da makamantansu, kuma hanya ce da ake samun lada a ciki. Duka waɗannan alkhairin suna ciki. Amma cewa daidai ne da kuma wanda yake zuwa wurin ya zauna, sai mu ce a'a. Shi yanzu da muke Abuja, akwai wanda a cikin Abujan yake, yana nan a Wuse 2, amma online yake bi saboda yana da intanet na kyauta unlimited a gida. Wani kuma a nan daga Nyanya ko Kuje ko daga Gwagwalada ya taso ya zo, ya kashe kuɗin mai ko ya biya Uber ko abin da ya kama da haka. In ka ce ladan su ɗaya ne da Allah, wanda ya zo daga nesa an mar adalci? Ba wai zuwa wa'azin kaɗai ba, shi tafiyar duk taka kafa da kai don zuwa neman ilimi ibada kake, kana da lada. Ai gashi ko cikin Arba'una Hadith, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hadisi ne a cikin Arba'una Nawawi. Ai ko hadisi na nawa zai zama? Na 36 kenan. Kaga duk wanda ya kama hanya na neman ilimi, to Allah ya sauwaƙe masa hanyar shiga aljanna. Sai ce man salaka tariqan. Kaga ashe akwai tattaki don zuwa wurin, ana tafiya. So wanda bai yi tattakin bai ji daga gida, yana da ladan sauraro, zai karu da ilimi da makamantansu. Amma wanda ya je ido da ido, da izinin Allah ya fi shi lada da falala. Amma bisa ga ijtihadi na technology kuma, idan ana yi online kuna tare, to muna fatan kuma Allah ta'ala ya baku ladan majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahama wa dhakarahumullahu fi man wa hafathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, ko hadisi na 2699 zai zama kenan. To kula ga wannan, muna fatan wannan falalan kuma Allah ya tara, saboda yanzu nan da muke ciki muna physical world ne. To akwai biological world, duka muna cikinta. Sannan akwai kuma virtual world, wancan virtual world ne. To muna fatan ladan da aka bawa na physical world na taruwa ɗaya, wanda suke virtual world ma Allah ya ba su wannan lada. Wallahu ta'ala a'lam.